أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum banndiraaɓe Fulɓe. Da so samu ne da Fulfulde muka yi. To, amma dai za mu yi magana da Hausa ne. To, kun san muna wani lokaci da wasu mutane suka tada ƙaimi, suna ta surutu a midiya, wai su sunansu Hausawa. To kuma ba da ce ma sun ce sunansu Hausawa ne kawai, sai suna faɗa ne da Fulani. Zagin Fulani suke, zagin fitan arziki. Wai Bafulatani ne bare, shi ne ya zo ƙasar Hausa a matsayin baƙo, yanzu ga shi ya mamaye ƙasar Hausa ɗin, shi yake mulki, shi ke da dukiya, shi ke da kaza, shi da kaza, wai sai ya fita ya koma inda ya fito. To, kila kuna jin wannan surutan da suke. To, an gaya mana waɗannan masu surutun, gaskiyar magana ba ma mutanen nan ba ne. An ce daga Sudan suka zo, wannan masu surutan daga Sudan suka zo. Su Sudan, ainihin mutanen da ke wannan nahiya sun cika ƙasar Sudan. Don na tuna tun ina jin ko 72 ne, shekara 72 na halarci wata lakca da wannan wani shahararren mawaƙin nan na Afirka, Abubakar Ladan Zaria, wanda yake haɗa kan Afirka maso juna. To, ya lakca a makon Hausa da aka yi a nan Abdullahi Bayero College, lokacin ake ce mata Abdullahi Bayero College. To, sai yake cewa a duk faɗin Sudan ba wani ƙauye wanda akwai mutum, akwai gida uku wanda aƙalla ɗaya ba na Bahaushe ba, ɗan Najeriya. Wani mulkin da Bahaushe ɗan Najeriya. Wani ɗan wannan da Nijar, da arewacin Najeriya da Nijar. To, zaune ne ƙasar Hausa. Ya ce babu, ya sake maimaita magana. Na suke ya ce zan sake maimaita. Babu wani ƙauye a Sudan wanda akwai aƙalla gida uku, wanda akwai kamar gida uku wanda aƙalla ɗaya daga ciki ba na ɗan Najeriya ba ne, ko Nijar, ba zan ce Najeriya ba, Nijar na Bahaushe ne zan ce. To sai ce wannan shi yake ba da bayan da suka bazo ce kuma asalin tafiyan su galiba zuwa haji ne. Tafiya haji ne yake kai su wadda zuwa wani kasan tafiyan haji na da ana tafiya da kafa ne. Kuma mutum ba zai ɗauki guzurin da zai kai shi har Makka ba. Zai ɗauki wanda zai kai shi wani gari na gaba ne. In ya sauka a wannan garin sai ya tsaya ya noma ko ya kiwo, ya sami guzuri sannan ya ƙara gaba. Haka nan a hanya akan ta haihuwan yara da sauransu. Wata rana sai a buge ba ma za a je hajin ba. A nan za a ƙarata a zaune, wani ma ya rasu a tafiya ɗin. Wani lokaci kuma an je haji ana dawowa shi ma a sauka na saukan daga nan sai ya zama gari. Duk suka cika ko ina ba inda ba su. To wani abu da Malam Bahaushe shine kamar iyayensa sun mashi wasiya da kakanninsa sun ce a kul kai karatu, a kul ɗinka da karatu. To su ba su makaranta. Wannan kuma shine suka koma baya. Wanda yake ba mu labarin ya ce ainihin za ka ga ƙauye, mutanen ƙauyen suna rumfan ƙaya ne, suna zaune warwara. Sai Bahaushe ya je, shi sai tona rijiya, sai ya shiga kwaɓa ƙasa. Su sun, sai ya kwaɓa ƙasa, sai ya gina ɗaki, ya gina zaure, sai ya danga, sai ya fara kiwo, ya fara noma. To sai rijiyar ta zama nan ne ma sha, da can su suna zuwa kogi ne, sai su ga yayi rijiya, sai kuma sai ya koya masu gini, sai ƙauye ya samu, sai a riƙa kiran ƙauye ma da sunan shi mutumin. To shi kenan sai gwamnati ta zo ta ga gari ya samu, sai ta gina makaranta. To sai su mutanen ƙauyen duk su shiga makaranta, amma ban da shi. To shi yana da wannan, kamar a mashi wasiya a kul ɗinka da karatu.
Su ba su ka makaranta, amma duk ayyuka za ka suna noma, suna kiwo, suna ƙira, suna saƙa, suna sassaƙa, har su ne yin turmi da taɓarya, dutsen niƙa, abubuwa masu duk su duk suna yi, amma ban da karatu. Saƙa tabarma, mai ba abin da ba su yi. To har da su kamun kifi, duk sun iya kowane, amma ban da karatu. To so Sudan, na ga muku tarihi mai sai Sudan suka ga cewa to su aka ba su ankara ba, sai mutanen da suka zo daga wannan nahiyar duk su suka cika ƙasa. Suka ga cewa to yanzu suka fara karatu, to nan gaba su za su riƙe ƙasa. To sai suka tunanin su haddasa faɗa ne tsakaninsu, a ce ai ku ƙabilu ne guda biyu, da Fulani da Hausawa. Suka sa har suka yaƙi. To shi kenan ƙarfin sai ya rauni. Yawwa, banda aka bara su suka mallaki ƙasa. To su mutanen wannan nahiya na Sudan ba su shakku ko kaɗan akan cewa musulunci daga nan ya je musu, kuma Fulani suka kai. Wannan ko wanda ya karatu zai ga maka wannan ganin shi duniya yana nan haka nan, kowa ya san shi. Daga nan aka kai musulunci, kuma Fulani suka kai musulunci. To amma ba suka iya suka haddasa fitina wani ban gane ba, amma dai sun iya haddasa fitina. To shine irin wannan fitinan suke so su kawo mana nan, cewa wai mu ma wai Hausawa ne da Fulani. To mu ma ji wasu suna na musu bayani ce gaskiyar magana shine ba wata kabila sunan ta Hausa, ba ta sama sama. Akwai dai ƙasar Hausa. Ita kansa kalmar Hausa ɗin ma an ce ma'ananta a harshen mutanen Mandinka, Bambara ɗin nan, ma'anansa gabas. Don suna zuwa nan suna cewa za su je gabas, su suka ba wurin suna. Wasu suna zuwa kasuwanci, wasu suna zuwa noma, wasu suna zuwa kiwo. Su suka ce ba zai sai mutum ya ce za shi gabas, ma'ana za shi Hausa. An ce su suka ba wurin suna. Hausa ƙasa ce, amma mutanen da suke ƙasan mutane ne daban-daban. Har kwanakin ba da muka yi zama nan bayan ƙaramin sallah, nake cewa to masu cewa Hausawa, to yana da tambaya zan tambaye ku. Na san ba wani ƙauye komin ƙanƙantansa a ƙasar Hausa wanda babu ɗan Borno. To shi kuma babbaran shi ya zama Bahaushe ne shi ma. Ba su masu kun ga a Zaria akwai magari kusa da Zaria sunansa Mai Gana, na garin Bare Bari ne. Na mamanta a ce akwai ma Kona, Kona ma garin Bare Bari ne. Akwai Liman Kona a cikin garin Zaria. To ai gidan Liman Kona su gidan Liman Kona Bare Bari ne asalinsu. Kowane gida ka shafa za ka ga daga a ce wannan asalinsa ya fito daga Misira ne, wannan ya fito daga Libya ne, wannan ya fito daga Timbuktu ne, wannan ya fito daga haka nan duk mutanen suke, kowa da asalinsa da inda aka fito, amma zaman wuri ɗaya mai ce su. Kuma harshen Hausa haɗaka ne na harsuna daban-daban. Za ka ga harsunan Jukun, na Bare-bari, na Kanuri, na Abzinawa, na Zabarmawa, na zuwa duk shine da na Fulani. Kun kama ka ɗebe Fulatanci a cikin Hausa, to Hausa ma ba ta maganu ba. Don kalmomin Fulatancin suna da yawan gaske wanda aka kwashe a ce to yanzu duk Hausa nan mu kwakwashe kalmomin da suke asalin su Fulfulde ne, to Bahaushe ba zai yi magana ba. Saboda haka ainihin haɗaka ne, ba ƙabila sunan ta Hausa, mutane ne. To su ma Fulani da suke ƙasar Hausa su ma mutanen Hausa ne, su ma ƙasarsu ce. In ka ce man sun zo ne, waye bai zo ba? Bilhassar ma kowa mu Adam ma ya zo ne. Tun da ba a nan ƙasan shi aka sauko da shi. Saboda kaga shi ma baƙo ne kenan. Duk inda kaga mutum baƙo ne. Sai dai batun cewa yaushe ya zo, to su Fulani suna da sun san inda suka fito, an san asalin inda suka fito, an san lokacin da suka fito. To shine kila yasa suka wannan suke ƙoƙarin su haddasa fitina. Kai wannan abin da ban al'ajabi. To na san lokacin wanda muka zauna a kamar shekaru 2 da suka wuce, ko 2 ne ko ma 3 ne, mun taɓa zama na ce na ba ku labarin cewa ainihin na je wani taro a Afirka ta Kudu yau tun farkon bai ma kai 2000 nan ba da a shiga ba 2000 nan ba, ina 1999 ne, 1999 ne na je taron. To a lokacin ana gayan faɗa tsakanin wasu ƙabilu guda biyu a gabashin Afirka, ana ce musu Tutsi da Hutu. To ban san yadda ake faɗan to su ma cewa so ce Tusi, tunda suna sa TS, wasu suna cewa Tutsi.
Sun ga aka to ban san, amma na jin Tusu suke cewa kuma menene. To bari ce musu Tusawa da Hutawa. A wani ya ce gashi huta amma ba su huta ba. To sai aka su Tutsi din sun yi ɗan fi kama da Fulani. Su makiyaya ne, kuma suna gane mutane su ɗan siraran mutane ne da hancinsu mai ɗan tsawo. Su kuma Hutawa 'yan gajejeru ne da hanci mai ɗan ya ɗan kwanta haka ne. To sai ya zama su ƙabilu ne guda biyu. To shi kenan wani tudu na gangare, amma Hutu sun fi Tutsi yawa, amma Tutsi su suka fi ilimi, su ne galiba shugabanni don duk karatu su. Amma abin ce abin takaici, addinin Kirista ya je ya same su. To wanda suka fi karatun boko din su ne Tutsi ne. Kila kuna kanin hoto aka ga a wani Paul Kagame, za ka ga to shi Tutsi ɗin ne. To za ka ga irin shugabannin sakar da suka ta galiba duk galiban su Tutsi ne. To shi kenan wani tudu wanda aka haɗa su faɗa kan cewa Tutsi sun zo sun mamaye su, sun fi ƙarfin su, sun bautar da su, sauran su kitsa musu gaba, matsanancin gaba, gaban da bai Allah dai sauke man taɓa jin gaba irin wannan ba. Na haɗa ban can na ba ku labarin wa'insu abubuwa da suka yi. Al misali, akwai wani shugaban wani coci, Hutu ne, sai ya kira ana bi ana karkashe Tutsin nan, sai tattara su ya ba su mafaka a cocinsa. Shikenan su kan tsaf suna cikin coci, sai ya je ya kira wayannan yaran Hutu din, ya ce ga su, suka zo suka karkashe su kakakaf. To har aka ce wani wata mata, na gani a talabijin, matan tana bayani, ta ce suna buga musu taɓare ne da fulake. Ta ce da aka zo na kusa da ita aka buge ta, sai suka faɗi tare, sai suka ɗauka ita ma an buge ta ne, sai ta kwanciyanta kamar an buge ta. To sai daga baya suka zo suna bin gawawakin su ga waye bai cika ba. Sai suka sai ji wani yana ce wannan abin yana motsi, yana numfashi, wannan abin, ba wannan matan ba, wannan abin. Don suna ce musu wai kyankyasai, ba su ce musu mana wai kyankyasai ne su. Wannan abin gashi nan yana numfashi. Sai suka ɗauko wani abu suka buga mata aka, ta ce bata sake san inda take ba. To farka wannan za ta yi bayan kwanaki, sai ta ce sai ta ga wasu abubuwa na binta, suna ta binta, sai ta ɗauka tana yarwa, sai ta gane ashe tsutsotsi ne, ashe duk wa'annan gawakin har sun ruɓe, sun kunkumbar, duk suna sun yi tsutsa a coci kuma fa. Sai ta hurga, sai ita ta farka daga ita ashe tana dare, sai ta yi rarrafe ta faɗa wani gonan rogo kusa da coci. To wani manomin rogon ya ganta, shine ɗauke ta kai ta gidansa, ya sa matan suka ba ta sabo wani kayan ta, aka ta yi wanka ta sa, kuma dai kama aka mata farfaɗo. Ita take ba da labari. To wannan kenan. Wani kuma cocin shi ma irin wannan da aka ba su mafaka, sai aka je aka ƙona cocin da su a ciki kurmus. Yana nan ya zama tarihi, ana ganin hoton cocin an ƙona shi kurmus da mutane da ke ciki, duk Tutsi ne. To shi wannan irin gaban nasu daban al'ajabi, kisa sosai kawai. To ainihin wani kuma ainihin shi dan Hutu ne, uwarsa Tutsi, ya kashe ta. Ya ce kuma ko inda abin ta dawo duniya ne, ko sono ne, sai ya sake kashe ta, saboda an ba shi labarin irin yadda Tutsi suka yi suka bautar da Hutu. To wannan irin al'amari, irin wannan irin bakar gaba. Wani kuma na ga ana fira da shi, shi kuma Hutu ne, yana sanye da kayan fursunoni, yana prison. Ya ce yana ba da barin yadda ya kashe mutane. Ya ce wata yarinya yana binta, tana ta roƙon shi, tana hana shi, tana haɗa shi da Allah ya ƙyale ta. Ya ce amma ya sassare ta ya kashe ta. Ya ce shi yanzu ya gano cewa su ba ma mutane ne ba abin da suka yi. Amma yanzu yana a lokacin yana tsare ake yake fira da shi. To irin wannan suna ga muku da na je lokacin ana wannan rigima a South Africa, sai na ce masu waɗannan mutane suna wannan rikicin ne domin su ba musulmi ba ne. Domin shi musulunci yana haɗa mutane, domin shi ya haɗa Ausu da Khazraj, ƙabilu ne guda biyu wanda suke faɗa da juna a garin Madina kafin zuwa Annabi. Aus da Khazraj an ce 'ya'yan mace ɗaya ne. Aus ɗin sunan mutum ne, Khazraj ma sunan mutum ne. Wannan 'ya'yan Aus, wannan 'ya'yan Khazraj, sun maza ne biyu.
Aus daban, Hazraj daban, amma uwarsu ɗaya ne. Ta auri Aus ta haifi wannan, ta haifi uban Aus kai, ta haifi Aus ɗin, ta auri uban Hazraj, ta haifi Hazraj. An fahimta ai. Saboda haka su uwansu ɗaya, uba daban-daban. To kun san a zumunci lalle kun san murma da Hausa ana cewa ma 'yan uwa ne. Yan wato an jingina shi zuwa ga uwa. Kuma a rabon gado ainihin shaƙiƙi yana sha makance la'abbi, amma ba a sha makance lu'ummi. Shi lazim dole yana da gado. Shi wanda yake uwa, wanda suke kuke uwa ɗaya, to shi dole yana da gado, sai dai ba mutum ba ya da ɗa kenan. Amma wanda ake uba ɗaya, to mai uwa ɗaya uba ɗaya ya sha makance shi. Sai yanzu sai akwai mutum yana da ya mutu yana da yan uwa, akwai uwa ɗaya uba ɗaya, akwai uba ɗaya, akwai uwa ɗaya. To da uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda ke uwa ɗaya su za su yi gado, wanda ke uba ɗaya ba su yi. Saboda shi kuma inda za a ce akwai li'ummi ne kawai sai kuma la'abbi, to li'ummin ba za a hana shi ba, dole yana da gado. To wannan kenan ya nuna cewa ainihin yan uwantaka na uwa ya fi muhimmanci a shari'a, an fahimta ai, kuma ya fi ɗangon zumunci. Yanzu lokaci akan ma wani abu na ce mashi, ban sai da ke mashi da fulful ba, ana ce mai yan ubanci. Yawa irin aka sami irin gasa za mu ce, har ma yakan zama gaba wani lokaci har faɗa, amma ba a yin yan uwanci. Yan uwa ɗaya ne ba zai wani gaske a yi faɗa. To shi kenan, to su Aus da Hazraj uwansu ɗaya, amma suna faɗa. Faɗan da ya kai ma an ce ana kwana da takobi ne tsirara, kudu lokaci kyak sai a faɗo a ta faɗa. To shikenan suna sai Yahudawa suka je suka zauna a ƙasa. Da suka je Yahudawa suka je suka zauna, su ma sai suka zama ɓangare biyu. Wannan ɓangaren su Yahudawa ƙabilolinsu guda uku, su kuma akwai Kainuka, akwai Nadir, akwai Ƙuraiza. Su ma suna ƙabila uku su Yahudawa. Sai waɗansu suna tare da Ausu, waɗansu suna tare da Hazaraj. Sai in ana faɗan Ausu da Hazaraj, su ma Yahudawa sai su shiga faɗa, su kashe junansu. Wannan Yahudu ne, wannan Yahudu shi ma kashe yana ɓangaren Ausu, wannan yana ɓangaren Hazaraj. To amma sai suna ba su labarin annabin da zai zo daga ƙarshe, wanda yake duniya za ta bi shi gaba ɗaya, kuma duk zai zama daular shi ta haɗa kowa da kowa. To sai su Yahudawa suke ba wa labari. To shi ne har suna ce musu ai ya kusa bayyana, za mu yaƙe ku ƙarshen Adu da Samudu. To sai su wa'annan Ausu Azar da suka je Madina sai suka ji labarin annabi, suka a wannan shine annabin da Yahudawa nan suke gaya mana, mu ɗauke shi ne mu je da shi garin mu, mai wa Allah ya haɗa kanmu. To lokacin ana ƙuntata ma manzo Allah a Makka. To sai ya yarda ya bi wa'annan mutane, suka ya koma, sai ya koma Madina, suka karɓe shi a matsayin garinsa ne, sun ba shi gari ne, ba ya je a matsayin baƙo ne ba, an fahimta ai. Ba ya je an ba shi mafakan siyasa ba ne, ba an karɓe shi ne a matsayin gashi za wai ya zauna a oh, garin ma ya zama nasa ne. Da garin sunan garin Yathrib. To yanzu sai garin ya canza suna ya koma Madina, madama Madinatun Nabi, birnin Annabi. To sai zama gaban Ausu da Hazraj ya aka manta da shi, suka zama yan uwan juna a matsayin mu'mini. Har Yahudawa nan suka dan fara jin haushi, saboda su suke ba su labarin annabin ya zo, kuma sai suka ki imani, sai su Ausu da Hazraj suka imani, suka zama abu ɗaya. Shi yanzu musuluncin nan shine ya mai da waɗannan mutane suka zama ana ce masu ansar, mataimaka annabi. Suka karɓi muhajirin, suka raba komi tare da su, aka yi yan uwantaka na addini. To shi musulunci abin da yake kenan. Ga muhajirin sun zo daga Ƙuraisha ne, daga Makka, waɗansu su ma ba Ƙuraisha ba ne, kamar Bilal Bahabashe ne, Suhaib Barume ne, wannan Ammar Bayamane ne, haka nan haka nan. Amma duk an dunkule an zama al'umma ɗaya ƙarƙashin addini ɗaya, ƙarshen annabi sallallahu alaihi wa
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To haka kuma akwai wasu ƙabilu biyu su ma da suke faɗa. An ce ƙabilan Ausu da Hazraj faɗan su ya kai shekara 120 suna yi, zuwan annabi ya kawo shi ƙarshe. To akwai wanda suka faɗan su ya wuce ma nasu, Su ne na Banu Bakar da Banu Taglib, wanda suka yi yaƙin da ake ce mashi harbul Basus, yaƙin Basus. Don Basus ɗin wata mata ne, ita ta kitsa tsiya ɗin tsakanin wayannan ƙabilun biyu, sai da aka shekara 150 ana faɗa. Tun kakanni kakanni suka yi, iyaye suka yi, 'ya'ya suka yi, har jikoki masu suna. Shi ma aka dinga yaƙi. Su ma kuma 'ya'yan ammi ne, wato da uban wannan da uban nan uwa ɗaya uwa ɗaya. Bakar da Taglib ɗin ubansu ɗaya, amma wannan 'ya'yan Bakar, wannan 'ya'yan Taglib, kuma duk ubansu uwa ɗaya uba ɗaya, amma suka shiga faɗa, suka shekara 150 suna faɗa. Shi ma zuwan Annabi ya kawar da wannan. Ana cikin faɗan sai manzo Allah ya bayyana, shikenan suka musulunta, ƙarshen faɗa ya kawo. A da Balarabe ya riƙa bin bashin jini in yana son ya kashe wanda ya kashe ko wani nasa. Akwai wani wanda yake ƙoƙarin ya kashe wani wanda ya kashe ubansa. Ya yi uwan sallama, ya ce ya ga wani zai tafiya, sai bi shi a daji ya kashe shi. Yana bin shi, ya sauka ran ya tashi, kuma sai ga ya sauka, ya riga shi tashi. Ba su haɗu ba dai, ba su haɗu ba sai a Maka. Yana biye da shi, yana biye da shi, yana biye da shi. Rannan sai ya ga mutumin ya shiga wani gida, ya shiga shi ma da wukansa, sai kutsa cikin gidan, ashe gidan Annabi ne. Sai ya ji ana wa'azi, ai sai musulunta. Sai ga shi da tsakanin shi da wannan da ya je kashewa, sai aka shiga runguman juna, an zama yan uwa. To ni shi faɗan ƙabilanci ba yadda za a yi musulmi ya faɗan ƙabilanci, domin wanda duk ya faɗan ƙabilanci ya saba maka ƙa'idan addini. Manzo Allah ya ce laysa minna man qatala ta'assuba, ba shi a cikin mu wanda ya yaƙi na ƙabilanci. Yaƙi ana tsakanin ƙarya da gaskiya ne, ba a yi tsakanin ƙabila da ƙabila. Ina iya tambaya, wai waye ƙabila ne? Tambaya, waye ƙabila? Ku ba ni ansa a kalma ɗaya. Ko ka shiru, kun yi shiru. Ai wanda suke jin Hausa, waye ƙabila? A waye? Yawwa, amsa kenan, Allah ne kabila. Shi ya ce waje alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mu ne muka yi ku mutane daban-daban da kabilu daban-daban don kusan juna. Allah ne ya kabila. Haka kuma bambancin harshe, wa min ayati ikhtilaf alsanatukum wa alwanukum. Bambance bambancen harsunan ku da laununukan ku duk ayan Allah ne. Shi Allah ya yi wannan. Saboda haka shi wannan matsala ne, ya zai zama matsala. To amma da yake makiya tun da suka zo ƙasar nan sun nemi su kitsa mana wannan bala'in, saboda su a wurin su ƙabilanci ke tafe da su. Turawa su ƙabilanci ne ya zaburantar da su har suka zo nan ƙasar suka kama wurare. Nan Ingilishi ya kama, nan Faransa suka kama, can Jamus suka kama, can Italiya suka kama, can Portugal suka, haka aka suka rarraba ƙasar, suka kar ka samu don su ɗibi arzikin da ke wurin. Abin da ya kawo su kenan. Kuma abin da ya suke zaburantar da su a wurin su shine kabilanci. Shi addinin Kirista bai iya haɗa su ba, don bai haɗa mutane, ba ya haɗa zukata. Wannan ga nan sai Alqur'ani da falan ma nasu hadda mai ma zukiru bi agraina bainahum al adawata wal baghdha. Suka bar abin da aka suna da su shi, rabon da aka ba su na addini, aka jefa gaba da kiyaye tsakaninsu. Ko da suke suna maganar soyayya soyayya, amma dai soyayya ba zai yi samuwa ba, amma a musulunci yana samuwa. To abin mamaki ne a ce tsakaninmu, a tsakanin musulmi za a jefa mutane gaban kabilanci. Yana mutum yana mumin ya ce yana kin wancan domin kabilansu ba ɗaya ba, kuma wai har ya je kashe shi, yana musulmi kuma. Wannan daban al'ajabi, wannan ba aikin mumini ba. Imaninsa da Allah da Annabi ya hana shi wannan. Ya kamata ya ɗauki ɗan uwansa mumini a matsayin ɗan uwansa ne musulmi. To wannan al'amari da nake na ina baku cewa su Turawa da suka zo sun kalle mu a matsayin ƙabilu ne. Su ne suka kitsa cewa wannan su a wurin su ma ainihin dacen Hausawa ne ke ƙasar nan, sai Bafulatani ya zo ya mallake su. Haka ma Lugard ya faɗa lokacin da Ya ci Sokoto da yaƙi, ya ce ya faɗa a cikin jawabin sai yana nan a rubuce, ya ce da can Fulani su suka ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka suna da haƙƙin su mallaki ƙasa. Amma yanzu mu Ingilishi mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka yanzu muke da haƙƙin mu mallake ku. To kaga ba shi yana kallon abin da mahangan ƙabila ba ne? Yawwa, Fulani su kuma sai kuma aka kitsa mutane, ai Fulani ne suka zo suka sami Hausawa suka mallake su, suka kafa daula. Shi yasa ka ji wa'annan masu surutan suna ta zagin shi Usman dan Fodio, zagi na fitan arziki. Wa'annan akwai tsinannun mutane tir ka rasa abu an ce anya ko mai zuciyar imani zai irin wannan maganganu, zagi fa suke na fitan arziki. Zai wannan kun ɓata, kuna ɓata lokacin ku ne, ba ku taɓa shuka mana irin wannan tunanin ba, ba zai yiwu ba, kuna ɓata lokacin ku ne. Mun san cewa akwai ƙabilu, haka ne, ƙabilu daban-daban, amma mun san Allah ne ya ƙabilu. To kuma ko mutum ya yarda ko kar ya yarda, Allah ta'ala ya mu Bafulatani wani fifiko cewa ya zama shi ne sanadiyan kawo addini na. Faɗi ƙara wannan ba wanda ke shakar amma ka je su da ka tambaye su aka musu addini suka maka daga nan aka kuma sai maka Fulani suka kawo. A wani lokaci na magana da Fulani ake ce a wajen ƙasan Yarbawa ma su ma sunan musulmi ɗan Mali, Imali shine sunan musulmi, saboda daga Mali suka zo. To wannan daraja ce babba da Allah ya ma su shi Bafulatani na cewa shi ne ya zama sanadiyan haskaka wannan al'umma. Amma ba mu ce wai shi wannan ɗaukakan sunan shi Fulatanci ba, sunansa mene? Addinin Musulunci. Shi ne addinin Musulunci, da addinin Musulunci ne ya ɗaukaka shi kuma yana da wannan rabon. Kamar yadda Amirul Mu'minin ke cewa ba za a iya daidaita Ahlul Bait da wani ba, domin ba yadda za a yi ni'ima ya gangaro maka daga wajen wani ku yi daidai da shi, wannan tana ka fi shi. Kai ne Allah ya ni'imta ka ta hanyar wani mutum, to yanzu kun zama ɗaya tun da ta hanyar shi ka sami ni'ima, to ai shi ne gaba da kai. Waɗanda su abin da sanadiyan zuwan wannan manzo Allah ya fitar da su daga duhu zuwa haske, ba ya ta su ce da su da manzon ɗaya ne, wane suna? Tun da labarin shi ba da ba su haskaka ba. Haka kuma iyalan gidansu su kuma su tun da ta hanyar su ne wannan abin ya bazu, su ne aula da akan kowane. Wani na muku misali da haka ne kuma duk wani lokacin da ainihin ni'ima ya gangaro ta wajen wani zuwa gare ka, to wannan Allah ta'ala ya fifita shi akan ka, godiya za ka yi. Duk wanda ya koyar da kai harafi malamin ka ne, ko ka zama malam, to kada wanda ya fara koya maka karatu ne yana na malamin ka, domin da bai koyar da kai ba da baka zama abin da ka zama. Saboda haka baya da za a ce wai yanzu a ƙasar nan ana maganar ɗan Fodiyo a ce wai mutum zai wai suka zai wannan drama ce zagi, domin ainihin taɓa shi kamar ma rusa shasiyarmu ne gaba ɗaya, kamar rusa mutuncinmu ne da komai namu. Saboda mene? Daga nan ni'iman ta gangaro, Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, ya sa ta hanyarsa ne wannan al'umma ta kafa akan addini. To yaushe za a koma a ce wai ba kowan kowa ne ba shi wanda baka isa ba? Kuma bayan da aka ce almajiransu kuma har su ma ba kowan kowa ba ka isa ba, su suka haskaka al'umma. To yanzu abin da ake ƙoƙari a kitsa mana wani fani na daban na cewa wai ai faɗa ne, wai mu ƙabilu ne. Kuma wannan abin takaici ya riga da yake ba da ƙarfin tsiya ake yi, na san bai shiga zuciya ba, don na san abin da ke ci muku shekara kamar 20 yanzu da shida ma kenan da na je Afirka ta Kudu, sai nake cewa mu a inda na fito akwai mu da mutane da ake ce musu Hausawa, akwai na ce musu Fulani, amma ko shedan ya fi da ya kan ya faɗa tsakaninsu. To sai sun ke cewa da Tutsi da Hutu da musulmi ne da ba su wannan faɗan ba. To sai daga baya ma sai na ji labari aka ce ma ai akwai musulmi a wurin, ba su dai da yawa ne. Aka ce unguwan musulmin ba a yi rigima ba, da Hutun da Tutsi sun zauna lafiya da unguwar musulmi. Ce to kaga wani kuma wannan ma na ga wani yake yana cewa shi da addinin Kirista har abada, don kullum yana tuna a coci aka kona su.
Course ba laifin addinin Kirista ba ne, amma ya za a yi mutum ka ba mutane mafaka a cikin coci ka ce a zo a kona su? Akwai abin da suka yi kenan, saboda tsananin gaban kabila ya fi ƙarfi a wurin su fiye da na addini. To sai aka ce ma ko unguwar musulmi da Tutsi da Hutu sun zauna lafiya lau, ba su rigima ba. Shi to alhamdulillah, kaga ma wannan ce da ma na san da wannan da na faɗa ma ce. To kun gani, wannan ya nuna shi inda musulunci ne ya je wurin da ya haɗa su, da ba su faɗan kabilanci. To yanzu faɗan kabilanci an kitsa shi a kusan ko ina da a tsakankanin mutanen Afirka yanzu. Kun ga lokacin da aka ɓalla kudancin Sudan daga Sudan, aka ce musu ai su 'yan arewa su musulmi ne, suna dankara musu shari'a, suna mene mene, suka aka dai raba ne, aka ce Sudan da kudancin Sudan, suka yi daroli guda biyu. To kudancin Sudan din sai aka je aka da yake da yawansu ba musulmi ne ba, amma ba musulmi ba kuma ba Kirista ba ne. A bisa gaskiya ma musulmi sun fi Kirista yawa a kudu, a kudancin Sudan musulmi sun fi Kirista yawa, sai dai su Kirista suka riƙa magana kamar da yawan duk wanda yake ba musulmi ne ba. Galiban su kawai addinan gargajiyansu suke yi. Abin tausayi wallahi, wasu akwai wanda na ga irin ana hoto, wasu suna bautan fufuken kaza, fufuken kaza ba aka dan sagale shi suna kwai da Allah fufuken kaza kuma ya muku tsina na muku mene ban da Allah dai sauƙi dan Allah dai in ya bace ne komai yana yi. To shikenan, ina ga muku da kudancin Sudan da suka ga ba za su iya kai musu batun addini, rigima addini, sai suka kai musu kabila na kabilanci. Akwai wata kabila sunanta Dinka, akwai wata kabila sunanta No. Za ka ga mutanen nan a bukka, a bukka na ciyawa, ƙashin ƙasusuwan awonsu zai iya karantuwa, za ka iya kirayawa. Mutum yana fama da ciwo, yana fama da yunwa, ba yi da ko kunu da zai sha, balantana burodi. Amma ga irin bindigan nan da ake girkawa mai jigidan harsashi yake gata a gaban shi. Ita wannan bindigar za ta sai masa abincin da zai ci a shekara, amma yana fama da yunwa, amma ya gaji da bindigar da jigidan harsashi suna yaƙi. Tambaya, wa ke gamsu waɗannan bindigogin? Kana fama da yunwa amma kana da bindiga mai tsadan tsiya. Kai da baka da burodin sisi, kana da bindigan fan 10. Ya za a yi gana haka nan duk an kai musu bindigogi suna ta faɗa da juna. Dalili, Amerika tana son ya zama tana tatsan man da ke wurin, kuma suna da arzikin wurin noma, an hana. Ayyo Allah, kaga ne to suka kai musu. To wani abin takaici kuma shine da yake su mutanen ko ina suka suna kai faɗa ne. Kun ga faɗa da ake a Sudan ko? Kuma shi wannan bai da kukan gado. An ce za ka ga 'yan gida ɗaya da wa da ƙani, wannan yana wannan ɓangaren, wannan wannan ɓangaren, suna faɗa tir. Kun ga yadda aka yamutsa Libya kuma ko shi ma ana taɓa da wajen haka nan, duk Somalia ma haka aka yamutsa, suna taɓa faɗace faɗace. To abin da suke so su ma ƙasa nan ke shi wanda suke so ɗibi arziki za su je su yamutsa wurin, su haɗa faɗan ƙabilanci. Akwai wata ƙasa ana ce mata Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Fulani sukan je su yi riƙa kiwo a wurin tun daga sukan tashi tun daga Mali, Gini, Mali, su tafiya su gabas, daga Mali su fada Niger, daga Niger su fada Chad, daga Chad wasu fada wannan Central Africa. Central Africa din ta yi kama ta iyaka da kudancin Sudan da ma arewacin Sudan kaɗan. To wurin akwai wuraren kiwo sosai. To Fulani suka je. To shi ma da Faransa suka so su haddasa fitina, sai suka je da waɗansu mutane daga Uganda, suka je suka karkashe Kiristoci, sai suka fita. Sai aka ce musulmi ne suka kashe Kiristoci. Sai su kuma aka kawwana waɗansu majmu'a na 'yan banga na Kiristoci, sai suka je suna kashe musulmi, galiban su Fulani makiyaya. Kuma sun Fulani makiyaya ba su sun je ne kiwo kawai. Kai, wannan irin Amurka. To kun ga irin wannan shi suke so su kawo mana nan fa. Kuma sun riga sun fara ai. Da farko suka fara 'yan banga, ana bin Fulani, ana kashewa, ana ƙwace shanu.
Sannan kuma aka zo aka ce shi Bafulatani makiyayi, shi mai sani banda kiwo, shanun nan tun gado ne na kakanni, to yanzu an raba shi da su. Ana kuma sai aka ce to kai kuma ga bindiga, kai kuma rama. Sai shi kenan buƙata ta biya. Kashe-kashe yanzu an ce wa Bafulatani wai ɗan ta'adda ne. Saboda haka in aka gan shi sai kawai a far mashi da, ko kana da ganin shi kawai sai a far mashi da kisa. Ran da lokacin wani lokaci da ka zo ana fara ba da labarin irin abubuwan da aka yi tabbar su ai. Ka ce wani ya gudo daga kudancin Katsina, yana da yar uwa a unguwar da ake ce mace Kaji a Zaria. Yana nan yan banga suka zo suka kama shi suka tafi da shi. Suka ganin suka zo ba shi suka yi ta duka suka sa mota suka yi gaba. Wai shi Bafulatani. Wani kuma shi kuma ya zo daga ƙasar Kano, shi ma an matsa masa nan sai ya zo ya sa ba shanu, ya zo ya shago a Muciya. Shi ma aka gano aka ce Bafulatani ne, shi ma aka zo aka tafi da shi. Ba ka tsira ba, ana tabi, ana tabi. Wannan irin bakar gaba da aka shuka ma mutane. Muƙaddara wannan banda faɗan ƙabilanci ba, ai idan ma wani laifi ya yi laifi, ai ba a ɗora ma wani ko? Wata waya ba ta ɗaukar nauyin wata. Idan muƙaddara wani mutum sunansa Bafulatani sai ya laifi, to in za ka rama gayya sai ko ka sami kowane Bafulatani, sai a nemo wanda ya laifin, wanda ya laifin a kai shi mahukunta ko? A yanzu ana son a riƙa rigima ne kawai, da kaga wannan ka mangani. To wannan fitinar da suka jefa mu akai kenan. Kuma galiban waɗanda yaran da ake sa su a cikin irin wannan kashe-kashen da ake sa su, kama su ake. Yanzu ina arɗan nan da ya zo wancan karan da yanzu an je an ci mana an kashe shi daga Taraba. Aka ya ce mai 'ya'yansa guda biyu, Hassan da Hussein, bai san inda suke ba. An sace su. Kwashe yaran mutane ake aje a sa su a daji a ce musu dole ga abin da za ku yi. Wani ardo daga Kazaure ke ba mu ke cewa ainihin su idan aka kama yaro sai a ce in bai shiga cikinsu ba za su je su kashe iyayensa, kuma in ya ƙi za su je su kashe su. Akwai wanda ya ƙi aka kashe uwansa da ubansa. To saboda haka sai ya bi su, kuma suna ba su abubuwa na shaye-shaye, sai a sa su a ce kawai su fito, za ka ga ba su hayyacin su ke kawai a ce masu harbi. To na san wannan ba abin da zai fishe mu daga wannan sharri in ba addu'a ba, sai dai taimakon Allah kawai. To ya za ka yi da wani irin wani? An ba wa wa'annan bindigogi, an ba wa wa'annan bindigogi, an ce ku kashe kanku. Kana zaune a biyo ka har gida a mangari. In ba kashe ba za a kashe ka. To wannan ba sai a ce in kana da maguda ba, kan zauna Allah ya rahamshe shi, na ce ya kamata ku koma Kamaru ne, ai ce ai ya sa a bincika mashi wani wuri a Kamaru. Sai daga ba aka ce ma ai kuma an kashe shi. Wannan sai dai in kana da inda za ka gudu ka gudu. Amma nake cewa ai ba a fi ƙarfin Allah ba. Ba mu da mafita illa mu koma ga Allah. Addu'a, a kama addu'a, ma'asurai ina a dinga addu'a, karatun Alƙur'ani, insha Allah, Allah ta'ala zai fishe mu daga wannan bala'i. Amma bala'i ne muka shiga ba musamman fita ba wallahi, in ba ta wajen Allah ba. Kawai muna zaune, muna zaune zaman zama kawai an ce mana wai mu ƙabilu ne mai faɗa, wai mu abokan gaba ne. Na taɓa ganin ana faɗa ba fushi. Haka kawai ka ce menene, a ce faɗa ne muke, sai a shiga nushi kawai. Haka nan aka sa mana faɗa ba gaira ba dalili, ana zaune lafiya shekara da shekaru, kowa yana harkokinsa, kowa ya tsaya da nasa. Makiyaya kiwon kawai suka sani, su suke samar da nama da nono a gari, ko ba haka ba ne? To sannan kuma su kuma noma, su kuma suna noma, maƙera na ƙira, masaƙa na saƙa, masassaƙa na sassaƙa, magina na gini, haka nan kowa yana nasa ne. Ake ana zaune kowa ana musaya lafiya lau. Idan makiyayi ya zo zai yada zango, manoma suna ribibinsa ne, ya sauka a gonansu don zai musu taki. Irin da kaka ɗin nan ana ribibin makiyayi ne ya zo ya sauka a gona. In ya sauka a gonan, in ya bar gonan suka kashe, in aka fara ruwan shuka sai ka ga amfani ya yi kyau.
Bafulatani makiyayi kenan. To su kuma nagari irin su mu, mu kuma karatu muke yi, mu kuma karatu muka sani za mu kenan. Saboda haka wani su karatu daga malaman makarantu, sai su magatakarda, sai su ma'aikatan gwamnati, su saboda karatun da ya kawai ake. Wasu kuma su kuma galiba mu cika sana'o'i, wasu kuma suna sana'o'i. Tsarin ma garuruwanmu na da, yanzu na sa abubuwa sun sa cancanza tsarin garuruwan Hausa a da. Nukan ba da misali da garuruwa biyu da na sani, Zaria da Kano. To unguwannin ma suna ɗaukan sunayen sana'o'in mutane ne. Akwai har yanzu akwai ana faɗin sunan a sana'an, amma sana'an ya kau. Amma akwai wani unguwa sunanta unguwar Sirdi a cikin garin Zaria. Unguwar Sirdi suna yin sirdi ne. Kun san sirdi ne wanda ake shimfiɗa da aka ɗora akan doki. Sirdi. To akwai kuma unguwar Tandu, su kuma tandu suke wani shi a yanzu ana sirdi, amma tandu ya tafi. Shi kuma tandu wani abin da ake yi na ana zuba mai babba ne haka kamar tandun tozali, amma babba, ana zuba man shanu ne. To su unguwa abin da suke yanzu an daina yayin shi, amma sunan unguwar Tandun yana nan unguwar Tandu. Akwai unguwar Kawo, suna yin katifa ne. Akwai kowane zaka ga an ce akwai dokawa, akwai majema, akwai gasunan kowa da sana'ansa. To haka nan ake zaune ana musaya, kowa da sana'ansa yana yi tsakani, ana wannan yana nasa, ana zaune lafiya. To yanzu an zo an ce mana ba haka ba ne, wai mu ƙabilu ne. To ni inda ina kice ma ƙabilu ne shine nake da tambaya, nake cewa to ku gaya mini waye Bahaushe? Ku gaya mini. Ina tambaya, Barbaren da ya zo ya zama Bahaushe, shi ma Barbare ne ko Bahaushe ne? Banufin da ya zo ya zama, don a cikin garin Zaria akwai unguwar Nufawa, amma yanzu Hausawa ne. Akwai Zabarmawa, su ma yanzu Hausawa ne. Akwai Zamfarawa, akwai da ke Zamfara Hausawa ne, akwai unguwa Zamfara, akwai wani za ka su Abzinawa ne ma, akwai Jukunawa, akwai ma Tudun Jukun a Zaria, Jukunawa ne asali suka suna. To akwai, to duk nan na tambaya, to su wa'annan su ma Hausawa ne? Saboda suna magana da harshen Hausa. To waye Bahaushe? Amsa, wanda yake magana da harshen Hausa, yake zaune a ƙasar Hausa, shi an gama. Mu a wurin mu, in ma ko Bature ne ma iya Hausa rangada ɗau, sunan shi Bahaushe. Shi kenan. Hausa ba ƙabila ba ce, ƙasa ce. Haka Ɗan Fodio ya kira ta, Hausa ya kira ta ƙasar, wato ma'anan Hausa ƙasa. Ba mu ba. To mutanen da suke zuwa nan su ƙasan su ne Hausawa, amma ba ƙabila ba, 'ya'yan wani ba ne. Ba su ce mu 'ya'yan wane ba ne. Kun san ma'anan ƙabila, 'ya'yan wane. To a Sudan suna iya ce masu ƙabilan Hausa saboda sun je ne can, shi sa suka mai kalle su a matsayin ƙabila. Amma aka duba su cikin Hausa, amma za ga akwai Bargawa, akwai Nufawa, akwai Bare-bari, akwai ƙabilu daban-daban daban, su ne suke ce ma Hausa. Da kuma Fulani kuma suna da yawa a cikinsu, amma duk za magana da shi Hausa. To ni ban san yadda za a yi a kitsa ma mutum wai shi Bahaushe ne, kuma wannan abokin gabansa ne Bafulatani ne, wanda yake ba wannan ada, ba wanda ke tunanin wannan. To shi kenan dai, da yake dai kun san rigiman ba namu ba ne ko an shigo mana da shi ne. To amma kuma dai kuma nake cewa dai insha Allah za mu fita daga rigima, za a fita lafiya. Hanyar fita lafiyan shine kuma lalle a kama addini, a kama a riƙe addini, don mafitan mu kenan. Da shi ne muka samu ɗaukaka, kuma da shi ne za mu samu mafita. Duk wata da'awa da za a yi maka na raba ka da ɗan uwanka, ko da a cikin addini ne, ka kiyaye wannan da'awa. Duk wani wanda ya zo ya ce maka yana koya maka addini, amma ce kaga wancan ɗan uwan naka mushriki ne, to kiyaye wannan, nesa da shi. Shi ma shaiɗan yana zo ya farraka mutane. Don wannan da'awan rarraba ita ma sai ta shigo mana ba na kabila ba, har da a cikin addinin ma sai aka shigo mana da da'awan rarraba. Ana ce ma wasu su ba musulmi ba ne, Ba za a bi su sallah ba, ba za a ci yankansu ba, ba za a yi aure su ba, ba za a yi kaza wannan irin wannan. To shi wannan da shi mai bambanci shi da kabilanci? To tafiya ɗaya. Kuma sun yi shi da sunan addini. To duk wata da'awa da za ta raba ka da ɗan uwanka, zumunci muhimmin abu ne. An san na sai kalamai na ba da ce an san Fulani da zumunci. To zumunci muhimmin abu ne. Wannan zumunci ba zan ce ba sai na ce a riƙe ba, dama ana riƙewa, sai in ce a ci gaba da riƙewa. Zumunci duk ɗan uwanka ɗan uwanka ne ko a ina yake. Yawwa, ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Sannan kuma wa'annan kyawawan ɗabi'u ɗin nan da aka san Bafulatani da shi, Fulako, wanda shi ne mai shi Bafulatani ɗin. Babban zagin da za ka yi ma Bafulatani sai ka ce, "Haba, kana wannan abu kamar ba Bafulatani ba, wayyo wayyo, ai ka gama da Bafulatani." Babban zagin da za ka yi mashi nan, ka ce mashi kana abu kamar ba Bafulatani ba. Ai Fulako ɗin nan shine Fulatanci. Ainihin ka zama ainihin ka sifata da waɗannan ɗabi'u wanda yake ahammu ɗin shine kunya, kunya. Yawwa. Sannan kuma an san mu da har wala da girmama na gaba, da girmama na gaba. Yawwa. To kyawawan ɗabi'u ɗin nan to a riƙe su, don manzo Allah yana cewa an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Innama bu'ithtu li utimma makarimal akhlaq. An turo ni ne don in cika muhimman ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Kuma Allah ta'ala ya masa shaida ya ce, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kai kam, wato kai wannan manzo, kana bisa ɗabi'u kyawawa, kyakkyawan ɗabi'a muhimmin abu ne. Kunya, girmama na gaba, ladabi, zumunci da taimakon juna. In kana da, ba wai sai la kaya wadata ba, ɗan abin da kake da shi daidai gwargwado a taimaka ma 'yan uwa. Shi ne ma zumunci. Sannan kuma a riƙa ziyartar juna. Zumunta a ƙafa take akan ce. To in aje ɗan ihsani ɗin nan ko yaya ne yana kawo farin ciki. Ko da ɗan wani abu za a ɗan ɗauka a ce to ga wannan kuma ba yawa, amma dai za ka ga ya ce to madalla, madalla, alhamdulillah. To shi ne zumunci. Kiyaye, na san ba sai an ce a yi ba, ana yi. Muna cewa a riƙe ƙanƙam ne. A ci gaba da riƙewa ƙanƙam, kar a yi sake da wannan. Fulaku kan ba zai rabu da mu ba, ko mu ko da yake mu mutanen gari yanzu mun rasa harshen, amma na mun fara ɗan farfaɗo da shi, mu ma fara tunanin za mu shiga farfaɗo da harshen. Har yara masu, na yara na ma wanda suka kakkashe, aka kakkashe, duk sun fara iyawa. Har ma Ahmad ma an samu 'yan rubuce-rubuce da Fulfulde, shi ya fara koyo. Duk sun fara koyo. Har ka san Hamad ya ce zai zo wajen ku, ya ce shi a wata 6 ma ishe shi zai iya Fulfulde. Ya ce to shi ma yana daga ciki, shi ma kiyaye Fulfulde shi ma yana daga ciki, don alami ne na cewa ainihin kana nan tare da wannan dangi ɗin, insha Allah. Don na sai ina muku magana da wani harshe, amma shi ma kamar da nake cewa shi ma namu ne. Saboda mene? In aka cire Fulfulde, harshen ma ba zai maganu ba, zai maganu ba. Saboda haka, na'am, akwai haɗakan kalmomi na harsuna daban-daban da suka haɗu, shi kuma suka yi Hausa. Amma a ce mana wai yau za a waye gari a ce mana wai akwai ƙabila sunan ta Hausa, wallahi kawai ƙarya ake mutane, ba wata ƙabila sunan ta Hausa. Akwai dai ƙasar Hausa, akwai mutanen da suke zaune a ƙasar Hausa, amma ƙabilu ne daban-daban. To ciki kuma har da Fulani. To kuma in aka duba gudunmuwan da su suka bayar ya fi na kowanne a cikin gungun mutane. Na'am, Kwararrafa, wannan mutane Jukun sun ba da gudunmuwa gagaruma wajen ci gaban ƙasar Hausa. An fahimta, don su mayaƙa ne, ba su ja da baya in suna yaƙi, sun ba da gudunmuwa sosai. Su ana ce masu Kwararrafa, ana ce masu Jukun, Jukunawa sun ba da gudunmuwa gagaruma. To kuma Kanuri Bare-bari ma sun ba da gudunmuwa gagaruma. Akwai lokacin da waɗansu gungun mahaddata suka zo, ina ba su labarin Borno, ina ta gaya musu ainihin yadda gudunmuwan da Bare-bari suka bayar wajen haddan Alkur'ani da kiyayen Alkur'ani. To ashe akwai daga cikinsu akwai wani Barbare ya ce, "Malam, ko kai Barbare, ko dai kai Kanuri ne?" Na ce, "A, mai gidanka ne Bafullatani." Ya ce, suka ce, ai ta yi kai, sun je ina tabba yabo. Na ce, ai duk wanda ya abin kirki dole a yaba masa.
Su Borno sun ba da gudunmawa gagaruma wanda ba zai kankaru duk su a ƙasar Hausa sun ba da gudunmawa gagaruma. Har ke cewa ba garin da zaka je ba ka zama ɗauka haka ɗan Borno ba. To amma gudunmawan Bafulatani ya fi kowane. Saboda shi nasa shi ya ɗauko tun daga yamma har gabas, tun daga kama da iyaka da kogin Atlantic ta yamma, inda ƙasashen Senegal da Gambia da Gini Bissau da Gini Conakry suke, yamma kenan. Aka bugo aka yi Mali da Mauritania, har da Mauritania, don Mauritania masu Fulani ne. Amma sama abin nan suna a majalisar ƙasa na Mauritania an yadda ana iya magana da Fulatanci suna sosai. Raga yar majalisa, wata yar majalisa tana magana da Fulfulde a Mauritania. To da Mauritania da Niger da arewacin Nigeria, ba zan ce ma arewaci ba, har da kudu, har ƙasan Yarbawa ma. Don Ilorin ban san zaka ce Ilorin zaka ce mata ƙasan Hausa ne, har ma ƙasa da Ilorin ɗin ma. To sannan ka buga har ka faɗa a Kamaru da Chadi, sannan ka je Sudan, ka buga har ka shiga Habasha da Eritrea da Habasha. To duk Bafulatani ya je ba inda ba a sami shi ba. A sami wata ƙabila ta bazu ta kotsa ko ina kuma ta yi tasiri a wurin kamar na Fulani ba. Shi yasa ake cewa to su Fulani gashi su sun suke da wannan yawa da sauransu, amma sun kasa samun ƙasan kansu guda ɗaya. Ce a'a, haba, ku ne dai ba ku sani ba, ai ginin ƙasan suwa ne Senegal ƙasan kun san ma'anan Senegal, ai Fulani ne kuke. Me ma'anan Sene da Gal? Gal, ai da kaji an ce gal bai Fulatanci ne, yana nufin abu kenan, kamar da ce abin kunni, abin wuya a sauransu. Ga kujera ma ana ce mata jodogar ko? To ka gani abin zama.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk in ka ji gal gal, to ai sene yana nufin abu mai daraja ne. Senegal Fulatanci ne. To kaga in ka buga su kaga duk ƙasan su ne. Sawa'un ko akwai wasu mutane, amma dai ƙasan Fulani ne. Futa Jalon, an yi daula Futa Jalon. Kuma to nan ƙasan da suke ƙoƙarin su ce mata da wannan su ce ba na Fulani ba ne, wane kafa daula wanda ta zauna daram? Fulani ne, ka ƙi ko kaso haka ne. Saboda haka shi ma ƙasansa ne. Bature ma da jan kunninsa ya zo nan ya dankar harshensa ya ce ƙasansa ne, ballantana mu da muke nan ne iyaye da kakanni. Shi ya zo ne mulkin tsiyafa ya tafi a ya tafi ya koma Ingila min shi. Amma yanzu ya gashi ya bar mu da harshensa muna ta yi. Shi ko ya koma da jan kunninsa can gida, ya raba mu da tsiya. To aka ya gama da wanda shi nan ne yake zaune, nan ne garinsu, nan ne ƙasansu. Hatta bararo mai kiwo kowane yana da gari. Su sun ɗauka kamar makiyayan nan ba su da gari ne, kowa da garinsu. Ka tambayi kowane kiyaye bai san ya ce maka Jigawa, bai san mai Jigawa ba, ake Jigawa, ban san ma'anar Jigawa ba. Kawai suka kiro kiro suka sha giya suka kiyaye ga wani wuri suka ce wai Jigawa su ta oke. Shi ba Fulani bai san maka wannan ba, amma tambaye su sunan sarki garin su. In mutumin Haɗeja ne, zai ce maka shi mutumin Haɗeja ya san kuma a Haɗeja ma a wani gunduma yake, ya kira ma san sunan hakimin garin su. To kaga shi kowane yana da gari, ya je kiwo ne ya je ya dawo, amma da garinsu inda dama nan yake. Kuma wannan yan kabilun da suke taɓa da cewa wai Fulani baƙi ne, duk inda suke zaune ɗin nan ba Fulani ne ya riga su zama. Duk inda kabilun nan suke, a Plateau ne ko a kudancin Kaduna ne ko a Bauchi ne ko Gombe ne ko Taraba ne ko Adamawa ne, duk inda wata kabila take to ba Fulatani ya riga su zama kafin su ci. Amma yanzu sun ce su ne 'yan ƙasa. To kar a ce ni ma ina ƙabilanci, ina faɗan gaskiya ne. Ita gaskiya sunanta gaskiya. Yawa Saboda haka ainihin ba mu san dalilin da zai sa mutanen da ake ana zaune kawai a zo rana ɗaya a ce mana a shuka mana gaba cewa mu mun bambanta a matsayin mu ƙabilu ne mu riƙa faɗa da juna ba. To amma kamar nake zan sake Nana ta mana, lalle abin da yake mafita gare mu shine riko da addini. Don mafitan mu kenan insha Allah azim. Wannan lalle labaruka ku yi ma masu ban tsoro, lalle da ban tsoro ga al'amarin nan, wanda yake zaka ga an shiga wani hali da ba mafita kawai. Illa iyaka duk in mutum zai iya guje ma wurin da ake fitina din ya je wani wuri, abin da zai kenan. Saboda wannan al'amari kamar na riga ne wannan bayani cewa lallai an kitsa mana ne. Ka taɓa ganin a ce ana wani mutum ya zama yana zaune yana kashe-kashe ana kallonsa? Ka san da hannun hukuma a ciki ko? Suna da sanin su. Hatta ma wa'annan da aka je wannan gagararrun da suke wannan kaya maɗin nan, wannan dajin wajen kayan jiɗin, lallai an san da su, an aje su ne. Wasu suka ce mana ma irin wannan wani wuri Damare tsakanin Zaria da Birnin Gwari a wannan hanya ne, wanda su ma ainihin akwai wasu suka je suka kasa sansani, sukan zo gari ma wai su yi wa'azi ko su saurari wa'azin yan uwa, amma kuma dai wai sai su ce a shiga cikinsu. To su ma ainihin akwai sansanin soja a wajen ko mai ake ce mishi ko Dogon Dawa ne, amma sun san da su, wasu suke ba da kariya a tsakankanin wurin. Waɗansu mutane da ƙarƙashin wani washi Abba. To kuma sai ba sojan sun san abin da suke yi kuma su damu ba, amma gwamnati suka gara masu na iya. Wato kamar da sojojin da su 'yan sandan da su wa'annan 'yan bangan duk kayan aikin hukuma ɗin. Kuma dai haka da haka nan sai abin da suka yi kawai shi kenan. Na taɓa ganin a ce mutum ya doka wa in suna ɗaukar doka a hannunsu su kama mutum su yanka, ce sun kama shi informant. In informant ne ba sai ku kai shi wajen hukuma ba, a kai shi mana a bincika kawai. A yanzu suna kama mutum yankawa suke, kuma dai da sanin hukuma an yi kawai ana ta kashe kashe. To wannan irin al'amari daban al'ajabi, dan adam ya koma akuya ma ta fi shi daraja. Don yanzu in akuya za ka ga ba mutum yana da akuya ba zai da yanka masa akuyarsa, amma sai yanka mutum ka ga ba su damu ba, ko da wasu ba su. To tun da abin an ɗan fara shi tare da ƙabilanci a ciki, an sa shi a ciki, kuma shi mashi shi ma abin mawuyaci a kamar muka ce da addu'a kam lalle za mu yi. No, akwai lokaci ko su 'yan damarin da aka ce mutu, amma waɗannan mutanen suna zuwa suna cewa a shiga cikinsu, gashi suna zaune lafiya da su, amma kuma sai su ce to ku shigo cikin mu. To wannan yake nufin nan gaba in ba su shiga cikin su ba suna iya zuwa su tada garin su masu da abin da suka ga dama. Wace gani ne da shawarar da zan bayar, mutum zai iya barin wurin ya canza wuri ya gara yayi kowane shi mafi alkhairi. Don yanzu mutane da yawa an tattara su wajajen na ji labarin wajen Funtuwa Malumfashi ko to wajajen Giwa din ma nan haka nan abin ke duk sun tada mutanen garuruwa daban-daban, duk sun dawo irin su Samaru da Samaru sun dawo suna zaune a gari, duk sun tada garuruwa daban-daban, an hana mutane zama. Don da ke shiri ne musamman na mutanen waje da haɗin bakin mahukuntan ƙasa akan cewa a tada, a hana zama lafiya ne kawai, a tarwatsa mutane, don su ba mutanen suke da buƙata ba. Kuma za ku duk wannan abin da ake duk a arewacin ƙasa na ake, duk a arewacin ƙasa. To kuma dai yanzu kawai yanzu ko sun irin wannan kisan na rashin kan gado wanda ake fama da shi, to shi suke so a ci gaba da a yamutsa komi ya zama shi kenan. In ko kuka yamutse, kuka dinga kashe kanku da talauci, kuka talauci yanzu ba kiwo, ba noma, ba kasuwanci, ba wannan, to shi kenan nan gaba dole ku fara tarwatsewa. Shi kenan su kuma abin da suke buƙata kenan, mutanen suke so ya zama babu su, arzikin da ke ƙarƙashin ƙafafun suke so su ɗiba, shi kenan abin da ya suke. Wannan fitina sai dai kamar da sai dai mafitanta sai dai wajen Allah. Amma daidai gwargwado idan dai har mutum zai iya kauce ma inda zai faɗa ya kauce, ko da da barin wurin ya je wani wuri, in kuma fitinan ta je can shi ma ya sake gaba. Wancan yayin Kisra ko da ke claim ne, na taɓa jin akwai aka ce Bargawa sun ce wasu Mutanen Farisa ne. Har ma ambassador ɗin Iran ya je sun mashi a sarautar gargajiya, wai shi ne wakilin Bargu, wai saboda su asalin su Farisawa ne. Wai sun ce asali da musulunci ya je ƙasar Farisa ne, sai su kuma wasu sai aka rabu kai kashi uku. Wasu suka musulunta, wasu suka ce su ba su musulunta ba, amma ba su gudu ba, amma su zauna su musuluncin munafunci, su ce su musulmai ne amma ba musulmin ba ne, don da ya ƙyale su zauna. Wasu kuma suka ce su ba su ko ɗaya ba, gara sun gudu. Wai shine suka gudu, su ne suka zo suka zauna a Borno. Ɗan adam ya tafi tafi shi da wasu tarihi ne, wasu kuma ba da gaske ba ne. Amma ta sanannen abu ne, duk da kaga mutum ya zo ne daga wani wuri. Abinda suka ce ma ainihin ko DNA ɗin mutanen ƙasar Hausa ya ba su mamaki, sun ga cewa su Turawa ne asalinsu. Irin Turawa ne ƙasar Turai sosai. Suka ce wannan Turawa ne a DNA, wannan abin da an ɗauka ya an halitta mutum a gwada, sai aka ga mafiyansu Turawa ne. Ta yi Turawa ne suka narke suka wo nan suka zauna, asalin wanda suka fara zama a wurin, shi yasa ya zama haka. To shi ɗan adam dama haka yi nan yi nan yi nan, amma mu ne yanzu da ake nuna a sa mana tsama a kan ƙabila, to lalle yin maƙiya ne, kuma kauce masa yana da wahala. Sai dai kamar yadda muka ce, abu ba zai gagari Allah ba sai addu'a. Masu wuri in dai har za ka kauce ma fitina, ka gudu daga inda ake yi, abin da ya kamata ka yi kenan. Inda amma dai baka zauna ka ce in ka zauna ana biyo ka, a biyo ka a gida ana yanka, ai kaga ba wurin zama ba ne wannan wurin. Allah dai ya kiyaye kuma dai. Insha Allah.